Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci ga duk wani saurayi ya saurare shi, domin zai amfane shi sosai. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon fili. A yau a wannan darasi na yau za ku ji wasu sirrika daga 1 har zuwa 10 na sirrin miji na gari. Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci ga duk wani saurayi ya saurare shi, domin zai amfane shi sosai. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ga gabatarwa. Kowane saurayi matashi ya kamata ya tsoraci Allah a lokacin samartakarsa, ya zama mutumin kirki na gari, kuma ya tsare kansa daga gurɓata zuri'arsa da wasu manyan zunubai. Ya san da cewa an halicce shi da shugabanci, sai ya ɗauki hanyar zama shugaba na gari. Ana so ya zama mai matuƙar tunani da hankalin rayuwa, mai nemo hanyoyin da zai bi na ganin ya zame wa matarsa ta duniya miji na gari, uba na gari kuma ga 'ya'yansa. Kada kullum ka ce burinka samun ta gari, kai kana son gangariya wacce ta haɗa komai, ta iya komai, lafiyayyiyar budurwa wacce ta tsare kanta daga dukkanin maza, take ƙoƙarin kiyaye dokokin mahaliccinta. Amma kai in aka ɗauke ka da halinka, aka sanya ka a microscope ɗin rayuwa, aka zankaɗe ka, aka caje ka da kyau, za a ga ba ka yi ko ƙanƙanin cancanta da samun irin wannan macen ba. Ashe kenan kana ta cefanen rayuwa ne, amma ka manta da wani sinadari mafi muhimmanci. Ɗan uwana mai albarka, ka cire son zuciya ka ajiye a gefe, ka cire ruɗin rayuwa ka yar da shi, ka ɗebe karatuttukan da ka koyo ko ka gani a wurin wasu waɗanda ba su dace da koyarwar Musulunci ba, ka riƙi gaskiya, ka rungumi daidai, ka yi ɗamara, ka kuma zage damtse, ka binciko irin zamantakewar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyo ƙissan zama miji na gari. Ka yi dubi cikin rayuwar magabata, ka karanta littattafansu, ka san menene rayuwar aure da yanda ake yi a ji daɗinsa, ka karkaɗe kanka, ka shirya fuskantar wata rayuwa mai cike da albarka, ni'imomi tare da jarrabobi. Kada ka shiga ɗangarangan ba tare da ka koyi zama da tarbiyyan zaman ba, kamar yadda mata suke da sanabe, da kinibibi, da ƙissa, da salon sace zuciya, haka su ma maza ya kamata a ce suke wajen soyayyantar da matayensu, da sanya su jarabtu da ku, da son rayuwa inuwa ɗaya da ku, da biyayya. Sau da yawa za ka ji sun ce mata suna wasu abubuwa, amma shi idan ka duba mu'amalarsa da ita sai ka ga ɗimbin gyara da bai ma san yana yin su ba. Wani kuma ya sani amma yana jin cewa shi shugaba ne, dole ta yi masa biyayya ko da tana ƙuntace. Domin mafiya yawa na ƙasa ne yake ƙuntata sai ya ƙi yi ma shugaba biyayya. Amma in shugaba ya tsayu, ya zama mai tarbiyya, ya zama mai adalci da gaskiya, ya kuma cire son ransa, sai ka ga mabiyi baya ko tunanin yi masa tawaye, domin bai samu dalilin yin hakan ba in har shi ɗin na kirki ne. Kamar yadda kuke son mace ta shiga makarantar koyon ginin gidan aure, ta koyo tsarin gini, ta gina muku gida mafi kyau da jin daɗi, ta ba ku nutsuwa da rahama, ta kawar muku da dukkanin ƙunci. To, haka kuma ya kamata ku shiga makarantar koyon tuƙa motan aure da sanin ƙa'idojin tuƙi da hanya, domin namiji shine direban gidansa, mota da fasinjojin duka a ƙarƙashinsa suke. Dole ka koyi motar da kyau, ka koyi saita ta a titi, Ba wai ka ce fasinjoji ne za su koya da gyarawa ba. Idan gyara ya kama kuma duk za su yi, idan ma sun yi ba zai fa yi da kyau ba har sai direba ya saka hannunsa a ciki, sun yi zufa da wahala tare wajen ganin ta gyaru an ci gaba da wannan tafiyan mai muhimmanci. Dole namiji ya rinƙa sabis ɗin halayensa da canja inda ya kamata ya canja da gyara abin da ya kamata ya gyara domin samun damar yin tafiya cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kamar yadda mace take ma gidanta kwaskwarima da sake mishi fenti don ka ji daɗinsa. An ba ku daraja da fifiko, an ba ku shugabanci mai muhimmanci, an ba ku nauyi mai wuyan ɗauka, an kuma ba ku kiwo abin tambaya. Kuma ko shakka babu, idan kuka ƙi sauke wannan nauyi yanda ya dace, kuka ƙi yin shugabancinku da adalci, Allah zai yi muku hukunci daidai da irin hukuncin da zai yi wa wacce ya sanya a ƙarƙashinku. Domin Allah sarkin adalci ne, duk abin da ka yi ba daidai ba, to ba za ka ci bulus ba. Maza 'ya'yan goyo ne, ba ma goyo ba, a'a masu daɗin goyo, goyon da ba a gajiya da shi. To in har kuna son mata su goya ku, sai ku zame musu yanda addini ya koyar, kuma ya ce ku zama. Haƙiƙa duka ɓangaren biyu sai mun yi wa kanmu adalci, mun gyara, mun kuma yi wa kanmu tarbiyya, mun zama masu yi ma kanmu faɗa da nasiha a wajen aure da bayan mun shiga. Zan dakata a nan, wannan gabatarwa ce, amma insha Allahu a gobe zan ɗora bayani daga wannan gabatarwar da na fara. Da fatan za a ci gaba da bibiyanmu. Allah ya datar da mu, amin.